Kare ne. Dabba.
Dabba.
Eh, na faɗa. Kana kai mun zan kai maka, ba a mun rashin kunya a cikin makarantar nan. Ba ka gani ne? Ba ni takarduna. Nonsense.
Muna magana akan piracy ko? We are discuss about piracy types. What do you understand about piracy?
Ni abin da na fahimta a piracy, ka gani, matsala ce wadda ya kamata a tattara ta a ɗora gwamnati. Tambayin dalili ba. Saboda ka gane akwai hukuma da gwamnati ta naɗa mai zaman kanta.
Ah, Jamal! Ya waya na kuma ka ne
Wala su abubuwa can suka
Ya ka abokina tun ɗazu na tattauna.
Muna wannan. A sorry ya. So kuna nan kuna ta ɗan
Yana kai suwa da
Sabon exam ta to ta dole sai an tashi ne.
Gaskiya ne. Sorry for the late. Mun ɗan tsaya wani abubuwa.
Wa ya tambaye ka abin da ka tsaya yi? A nan akwai wanda ya ce wane me ka tsaya yi kai latti, ko kuma akwai wanda ya ce maka a ƙasa ka zo ko a mota? Ina ruwanmu? Wannan abu ne wanda ya shafe ka, ka zo ko kar ka zo, mu makaranta ne, in ka ga dama ka zo, in baka ga dama kuma ka je ka yi zaman ka.
Kuma in ban da abinki me abin faɗa a nan? Magana daga abu ƙalilan.
Ga kin ga ni fa kun riga da kun san fa ni fa bana son irin haka, ni fa bana son fa shi fa ni in bai shiga lamarin wani ba fa bana so ya shiga.
Kaga abokina ka wani wannan.
Kusa rayuwar makaranta kamar yadda na take. Kun a tashi wata rana sai mun je wani gaba ɗaya mu. Ya kamata mu
Kamar ya kewar juna, ni ce zan yi kewanka? Gaskiya ka yi saɓo, kar ka ƙara cewa zan yi kewar ko zan yi na kowa ban da kai. Da Allah mu ci gaba da abin da ya kawo mu.
Ku manta da wannan ba.
Shikenan dai, a bar shi kawai.
Piracy yana da kamar categories. Kamar kana da company, kana da mallakin company, da mutum ya je ya yi copy da sunan da company na amfani da shi, da ka iya claim. You have the right to do that. To my own understanding, zan iya cewa piracy ya danganci haka.
Haka ne ma, haka ne abin yake.
Gaskiya ƙawata, ki daina abin da kike yin nan, kina tsire shi a cikin jama'a, bai dace ba.
Kamanya shi wa kenan? Ban gane me kike faɗa ba.
Shi Zamat.
Ok. Turo ki yayi ko kuma a'a zuwan kanki?
Kuma shawara da ke baki.
To ni da ke gani mace ce ni mai izza. Kin fahimta? Ni ina ɗaukan kaina a matsayin mace ba namiji ba. Ku kuke ɗaukan kanku a matsayin namiji. Amma ni mace ce, duk wanda ya taka ni sai na taka shi. Kin fahimce ni? Duk wanda ya taka ni sai na taka shi, ni ban ga wanda zai taka ni in ƙyale shi ban gaya miki. Ku dai da kuka zama haka, ku je can ku karata, ni ba haka rayuwata take ba. Ki Allah ya sa kin fahimce ni. Sannan kuma ina mai tabbatar miki ke kanki idan kin ga kaman cewa mu'amala ta da ke akwai takura, in kika gani abu ko bai zama lallai ki zo inda nake.
Shawara da ke baki.
Okay, to idan shawara kike bani ki riƙe, bana buƙata. Kin ga ki kama hanya ma ki tafi ki bani kuɗi, ni bana ɗaukar irin wa'annan ƙananan maganganun naku.
Ƙananan
Haka kawai baka damu da mutum ba. Mutum ne a cikin makarantar nan ban damu da kowa ba, rayuwata nake wuri kuma ku kuke bibiya ta ba.
Ita ke kina ganin muna towa kina in ba mu hanya. Wace ce ke? Eh, gidan wace ce ke?
Kai waye tukunna a makarantar nan da har za ka zo gabana ka tsaya kana gaya min abin da ranka yake so? Baka san wace ce ni ba?
Ya za in sani? Banza ce kawai ki.
Wace banza?
Banza ni na faɗa miki.
Ai kai nake ɗauka ma a matsayin banza a makarantar nan, saboda ni ina da galihu kuma kowa ya san ni da izzata da komai a cikin makarantar nan, saboda haka kai baka isa ka kira ni banza ba.
Kin ga ƙawata, dan Allah ki manta ci. Ni ba na
Ni ke gaya wannan magana?
Dallacin ƙawata, ki ja bakin ki ki yi min shiru. Ke kenan baki da aiki sai daga an fara abu yan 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 ki yi haƙuri ki ba zan yi haƙurin.
Ke za ka da wannan magana. Ki ba mu hanya mu ci.
Ka doke ni kaga in ba sai na kalla maka mari ba.
Mace ce wannan, me za ka yi da mu mace? Mace ce.
Wuci. Amma ka bata mun rai wallahi. Ka kawo
Kayan.
Ni ke wa tsaki.
An yi ma ɗin.
Ni ke wa tsaki.
Malamai, ya haka za ku biyo yarinya kankanuwa? Kuna karata ku biyo yarinya mace.
Wato za ka shiga mata kenan. Kana so soyayya take ga halaka ko?
Ban gane.
Eh, tantabara. Ka shiga mata kenan na gaya ma, ka shiga mata kenan.
Na shiga mata.
Ke. Ga abinci ko.
Tabbas.
Dakata, tsaya. Dan Allah zo mu tafi. Ka rabu da su. Dan Allah!
To.
Dan Allah ka daina dukan shi. Ka daina dukan shi. Wai kai mugu ne kai. Mugu ne kai. Ka daina dukan shi. Zo mu tafi. Zo mu tafi. Zo mu tafi. Zo mu tafi. Mun gaye kawai.
In dai kare na yau, zabo na yau, wata ran za a haɗu.
Lalle gado. An manta sunan kiran gari.
Yarinyar nan da kake gani kwata kwata ma ba ta kai kan ta sani ba ganin mutuncin da kake ba. Me abin ta jijiyar wuya akai? Dan girman Allah. Yau da a ce tana ganin mutuncin ka idan ka tsaya ka zubar da kimar ka a kanta ba wani abu ne, amma yarinyar da ba da kai da babu wasu yau wasu a wajen ta tsaya kana bata ka lokaci a
Kina ba hala. Kai ma ka san babu yadda za a ce ina ci ina gani bari a ci zarafin yarinya. Ba saboda ita ne ba. Ka san babu yadda za a yi ina ci ina gani a ci zarafin mace. Musamman ya mace.
Da Allah, da Allah ne dai ina so ka sa wa zuciyarka nisa yawan zafirar nan ba ka gane a riga rayuwar ma gaba ɗaya nawa take.
Ya isa. Insha Allah gobe na sake na gode.
Allah sa.
Ka gaskiya yau lecture nan na matuƙar fahimta. Ka malamin nan gaskiya ana gane lecture sosai.
Gaskiya dama shi malam yana ƙoƙari sosai, zai maka abun da wani a shekara bai zai yi maka ba, shi a minti ɗaya zai maka lecture da a shekara wani zai bai zai yi shi ba.
Wannan gaskiya ne. Ka san kun malami da irin hikimarsa.
Yana ƙoƙari sosai gaskiya.
Ina gane karatun nan sosai. Gaskiya
Assalamu alaikum.
Wannan
Dan Allah kun ga giftawan Zamat ko motsinsa?
Gaskiya yau bai ga motsin sa
Tun safe kuma?
Eh, mu dai gaskiya har yanzu ba mu gansa ba. Gaskiya ina.
Shi kenan, na gode.
Okay, it's okay.
Ah, Farida.
Ahmad. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya lau. Dan Allah ina Zaman?
Zaman.
Ai ka san abin da ya faru. Shi ne na zo dama in ba shi haƙuri, sabida kawai dai na zo ne in ba shi haƙuri kuma in masa addu'a.
Allah da iko. Farida kenan, wallahi Zamat ni ma yau gaba ɗaya ban gan shi ba tun da na shigo makaranta. Tun safe nake kiran wayarsa har yanzu Allah bai sa na samu wasu.
To, dama na ce idan ba za ka damu ba ko za ka ɗan bani contact ɗinsa sabida masa godiya ai.
Ok, wai number sa? A wannan mai sauƙi ne. Da suna ko minti 10 ba yi mana kira wayar ban samu, amma bari mu baki kila ko zuwa anjima in kin kira za ki samu sa ko? Sa 0 0 32 33 15 90 number sa.
Ok, to shi kenan.
Masha Allah, to yayi. Allah ya tashi lafiya. Sai kin fito.
A kanka ko yadda na haifa zan iya kishi a kanta.
Yanzu nake jin wutar sanka tana a zalzalar zuciyata gaba da kai wuriya.
Shi yasa a kanka babu abin da ba zan iya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na kurma shi nan.
Cakwakiya da babakere a cikin wannan gida, shin sai abin wanda ya gani? Sharrin zuciya, shin mai gidan yana farfadowa ko iyalan ne suka farfadowa? Tsakanin takun sakar da mai gadin da wa ake ciki a tsakanin su? Sharrin zuciya.
Yarinyar karama za ka ɗauka kai wannan abun?
Shikenan ku a faranta muku muran mu ya ɓaci? Haka ake yi?
Haba yarinya.
Kai ka shikenan ka kashe zuciyarka, kullum kana zaune a gida ba za ka zuciya ka je ka nemi aiki ba.
Dube ni fa.
Idan kana da kwanciyar hankali ba shi da yake nufin kana da nutsuwa ba. Laifin bera daban, laifin daddawa ma daban. A ina gizo yake sakar? Shin wane ne mai laifin? Sharrin zuciya.
Ni za ka haɗa kishi da ya ciki na?
Me kake so a rayuwarka?
Wani garin gaba gaban kake kai soyayya da ya ka zo kai soyayya da uwarta.
In har baka biya min buƙatata ba, to da kai babban matsalar da za ta iya biyowa baya.
Wallahi ba zan iya aikata abin da kike so. Ba zan iya saɓar Ubangiji, sannan ba zan iya cin amana Alhaji. Hajiya kirfa mun asiri.
Sharrin zuciya kashi na biyu wato season 2 zai fara zuwar muku ne daga kamfanin SMR Media Concept. Sharrin zuciya.
Ce yanzu ba ta fito daga cikin ciki na take cikin ciki. Ka zargi cewa za ta yi kyau idan na haife za ta kasance kyakkyawa ko ta tafi ko ta yi daidai da ni. Zan kasance ina kishi da wannan cikin nan.
Hajiya, dan Allah, dan Annabi ki taimaka ki mana. Hajiya, ki ƙyale ni, dan Allah, dan Annabi in fita. Ba zan iya shiga abin da kike so.
Ben tun daga sama har ƙasa. Na kai matsayin macen da kowane namiji zai isa yana da koma menene. Matuƙar na tallata kaina a matsayin
Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna SMR Media Concept a YouTube channel ɗinmu domin ganin shirin zango na biyu, Sharrin Zuciya. Wannan shiri zai ci gaba da zuwa muku ne kamar yadda muka saba kawo muku. Mashirin shirin Raji Abdullahi, ba da labari Salisu Ma'azu, tsara labari AU Usman.
Mata kuɗi sun ƙare. Sosa, sosa, kai, sosa, girgiza a sosa.
Wanda ya bada umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sharrin Zuciya.